Ku leƙa ku alheri da Momee Gombe ta kawo muku, leƙa ku gani dan Allah dan Annabi, ƙwallo abin da Momee Gombe ta kawo min har ɗaki na. Kira ku ana da kana ba da ruwa. Momee Gombe na.
Jaruma Momee Gombe daga masana'antar Kannywood ta karɓi baƙuncin Hassan Makeup. Hassan Makeup mutum ne da ƙasar Nijar wanda yake amfani da manhajar TikTok yana tallata magungunansa mai tagara irin ta 'yan mata. Hassan Makeup ya sauka garin Kano, inda Momee Gombe ta tarbe shi hannu biyu ta kuma yi masa goma ta arziki. Momee Gombe ma ta kai ziyara a ɗakin da ya sauka a hotel. Yanzu haka muna ɗauke da ƙarin bayani dangane da abin da ziyarar ta ƙunsa. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Momee Gombe, shahararriyar 'yar wasar Hausa a masana'antar Kannywood a jihar Kano, ta karɓi bakuncin Hassan Makeup. Hassan Makeup dai mutum ne wanda yake amfani da manhajar TikTok yana tallata magunguna, kuma yana da siga da tagara irin ta 'yan mata. Hassan Makeup ya samu karɓuwa wurin Momee Gombe a zuwansa garin Kano a Najeriya bayan ya bar ƙasarsa ta Nijar. Hassan Makeup ya bayyana cewa harkar kasuwanci ita ce ta kawo shi a garin Kano. Ita kuwa Momee Gombe ta masa goma ta arziki, inda ta tarbe shi da naman kaji da lemu kala-kala da kayan alatu na yau da kullum da kayan ɗanɗano, ciki kuwa har da ayaba. Momee Gombe dai ta tarbi Hassan Makeup ta kuma kai masa ziyara har ɗakinsa da ya kama na hotel, inda Hassan Makeup ya nuna jin daɗinsa ya da godiyarsa 100% akan Momee Gombe. Hassan Makeup ya nuna farin cikinsa irin tarban da ya samu ta hannun Momee Gombe. Idan za ku iya tunawa dai, Hassan Makeup ɗan Nijar ne wanda yake tarban 'yan wasan Hausa idan suka je Nijar. To shi ma ya ce ya ji daɗin irin tarban da aka yi masa da ya zo Najeriya. Da wannan muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lafiya.